Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 6 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 9 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiyya. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa ba cire tallafin mai ne abu na farko da ya kamata gwamnatin ƙasar ta yi ba bayan hawanta mulki. Kwankwaso ya bayyana haka ne ta cikin wani bidiyo da hadimin gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya wallafa a shafinsa na X a yau Lahadi. Kwankwaso ya ce akwai abubuwa da dama da sai an kawar da su, ciki har da almundahana, kafin ɗaukar matakin cire tallafin. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya soki shirin gwamnatin ƙasar na ƙara haraji a wajen cinikayyar kayayyaki na VAT daga kaso 7.5% zuwa kaso 10%. Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na X a jiya Lahadi. Atiku ya ce ƙarin harajin hakan zai zama kamar wata wuta ce da za ta cinye 'yan ƙasar. Ƙungiyar da ke kare tattalin arzikin Najeriya SERAP ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya umarci kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya janye ƙarin farashin man da ya yi a ƙasar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Lahadi. Ta ce ƙarin farashin man da kamfanin ya yi ya saɓa wa doka, inda ta yi kira ga shugaba Tinubu da ya yi amfani da ƙarfin ikonsa wajen baiwa kamfanin na NNPC umarnin janye ƙarin kuɗin man da ya yi wanda ya baiwa da ya yi
Wanda ya saɓa doka.
Da ya yi wanda ya saɓa doka, kuma hakan ya haifar da 'yan ƙasar shiga cikin mawuyacin hali. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Niger NSEMA ta ce fiye da mutane 30 da shanu 50 ne suka rasa rayukansu sakamakon fashewar tankar mai a cikin ƙaramar hukumar Lafai Age ta jihar Niger. Shugaban hukumar na jihar Abdullahi Baba Arab ne ya tabbatar da faruwar lamarin a jiya Lahadi ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Arab ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a lokacin da tankar man ta yi karo da wata motar tirela ɗauke da mutane da shanu wadda ta taso daga ƙaramar hukumar Wudil ta jihar Kano ta nufi jihar Legas. Alƙalin babbar kotun jihar Borno Haruna M. Mshelia ya kuɓuta daga hannun mayaƙan Boko Haram da suka sace shi a jihar. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun yi saki alƙalin ne a ranar Asabar, tun bayan yin garkuwa da shi a ranar 24 ga watan Yunin shekarar nan a lokacin da yake dawowa daga garin Biu zuwa Maiduguri. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.